Dubar tamu saƙo ce ga shugabannin Najeriya da talakawan Najeriya da su Trump da Amerika. Duka saƙo ne, kowa ya sani Allah baya barin azzalumi, zalunci baya dawwama. Ana ta surutu Trump ya yi magana, saboda haka kowa ya tsorita. Ba a sani ba ko da Trump bai kawo hari ba, Allah yana iya kawo hari don zaluncin da ake mai 'yan ƙasar nan. Ba goyon baya muke ba, amma muna son mu gaya wa mutane ko Trump ya kawo hari ko ma bai kawo hari ba, Allah zai iya kawo hari ƙasar nan saboda zaluncin da ake ma talakawa. Hudubar ta ambaci wasu abubuwa da suka shafi gidaje da garuruwa a ƙasar nan wadda ba sa iya noma. Ƙasarsu ce amma ba sa iya noma, ko kuma su yi noman wani yana nan yana zaune yana cewa sai sun biya shi haraji su dabi amfanin gonarsu. Jama'a, masallatai nawa da coci-coci aka ƙona, mutane nawa aka ƙona aka kashe, mutane nawa aka ɗebe dukiyarsu aka ƙona ƙauyukansu. Shugabancin nan yana kallo, yana tsammanin Allah ba zai bi haƙƙin waɗannan mutane ba. Ƙur'ani ne fa yake magana, wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimina ba'dan. Allah ya ce azzalumi kai zalunci, zan ɗauki wani azzalumi in ɗora a kanka, ba mumini ma zan ɗora a kanka ba, azzalumin zan kawo. Amurka azzaluma ce, amma in Allah ya ga dama zaluncin ku da yake zai ɗauko azzalumi ya sake ɗorawa a kanku, ya kuma ci mutuncin ku ya wulaƙanta ku, saboda ba ku da kishin al'ummar ku. Ko jaje ba a yi wa mutane a nan sai a ƙona ƙauyuka, a ce an tsare mutum 30 ko a mota, an ƙona motar, an ƙona su. Allah yana kallo, cikinsu akwai masallata, akwai bayin Allah, akwai ba haƙƙi ba komai, haka ake musu. Yau da za ka ɗauki wayarka ka yi rubutu ka zagi shugaban ƙasa ka keta masa haddinsa, wallahi sai an kamo ka. Me yasa waɗannan mutanen ba za a iya kama su ba? Kuma ana kallo suna yin waɗannan abubuwa. Su yi bidiyon mutum su kama shi a jeji suna dukansa, su yi bidiyonsa su tura muku. ‘Yan uwansa suna kallo, matansa suna kallo, jikokinsa suna kallo, abin nan sirikansa suna kallo, an tuɓe shi daga gajeren wando ana dukansa. Waɗannan azzaluman suna yi, kuma shugabanci yana kallo. A wannan lokacin ne shugabanci yake fati a wani guri, yana murnar wa ya ci 'yancin ƙasa. Allah yana kallon wannan duka sai ya bari. Kuna tsammanin Allah baya kishin mutane? To ko dai ku tashi ku kare haƙƙin 'yan ƙasarku, ba wanda ya isa ya saka muku baki. Wallahi idan za ku tsaya ku kare mutuncin 'yan ƙasarku, ba wanda zai shigo ya ce zai kawo muku wani hari. Ku gaya ma kanku gaskiya, zalunci kuke yi a ƙasar, cutar al'umma kuke yi a ƙasar, dukiyar mutane ba kwa raba ta yadda ya kamata. Kun saka gwamnatin ƙabilanci, sai waɗanda kawai suke yin ku ne za ku musu. Dan ba ku ake kamawa ba, ba kuma matanku ake kamawa ba, ba kuma 'ya'yanku ake kamawa ba. Saboda haka shi yasa kawai aka bar abun a haka. Wallahi ko wani bai zo da hari ba, Allah yana iya kawo muku hari domin yana kishin bayansa. Saboda haka adalci ne kawai maganinku. Adalci kawai shi zai maganin wannan matsalar. Amma gidaje nawa? Allah ba ya ɗauki su Bukutu Nasar ba ya ɗora akan wasu. Azzalumai ne. Allah ya sa suka fajasu khilalar diyar, ɗaki ɗaki yake bi a ƙasar yana kama mutane. Kuma azzalumi ne. Azzalumi ne. Amma saboda zaluncin da kuke Allah ya muku wannan. Ba abin da Fir'auna bai yi ba na zalunci saboda mulkin da aka bashi. Ya yanka mutane, ya kashe bayin Allah. Amma daga ƙarshe sai da ya zo ranar da zai mutu yana neman tuba, Allah ya hana shi. Annabi Musa fa sai da ya ɗaga hannu ya ce Allah kar ka bashi dama ya tuba. Karka, duk yadda annabi yake son mutanensa da rahama, amma sai da Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah kar ka ba mu Fir'auna imani dan bai kamata ya imani ba. Saboda zaluncin da yake. Mulki aka bashi. Annabi Musa ya ce rabbana dimis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Daure zuciyarsa, ƙwace dukiyar, Ɗaure zuciyarsa, ƙwace mulkin, lallasa shi sai ya ginu, ya gaji, ya nuna, ya yi tilis. Kuma wallahi ka hana shi imani radda zai mutu. Kuma haka Allah ya yi. Shikenan yanzu kai ne dan kana nan kawai, ko gwamna kake ko shugaban ƙasa ko wani abu, kana ta ihun banza, ka bar al'ummarka cikin wahala, cikin yunwa, cikin talauci, cikin kaskanci, cikin musifa, cikin tsoro. Kai kana shiga mota kana yawo, ba wanda zai taba ka. Ka yi tsammanin wai wani ya yi magana daga Amerika za ka tsorita. Ina ka bar Allah? Allah zai kawo nasa harin ai. Tabbas Allah zai yi nasa. Ko ku gyara, ku dawo kan adalci, ku yi ma kowa adalcin da ya kamata, ku kashe wannan fitinar, don kuna da ikon za ku iya kashe ta. Wallahi suna da ikon da za su iya kashe wannan duk abin da ake a ƙasar nan na ta'addanci, za su iya yi ne kawai, ba bai shafe su ba ne. Saboda kawai yanzu hankali ya tashi da 'yan ƙasar da wane ne. Na ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara. Wannan da zai zo, ko ya zo ya harbe ka daga Amerika, ya zo ya harbe ka ya kashe ka, ba imanin ka ya ɗauka ba, aljanna za ka tafi. Ga cuta, ga neman lalata imanin mutane, ga zalunci. Wallahi shugabanci ya ji tsoron Allah. Wannan hudubar huduba ce wacce take saƙo ne ga shugabannin Najeriya da gwamnonin Najeriya da 'yan majalisu, ko dai su tsaya ko kuma su ma Allah zai yi lokacin da za a kama su. Zalunci baya ɗorewa, muna gaya muku ne wallahi. Ku tambayi Fir'auna inda za ku same shi, ku tambayi Ƙaruna inda za ku same shi, ku tambayi Namarudu inda ku same shi. Duk mulki suka yi, ƙarshen su abin da ya zama kenan. Ku tambayi su Samuel Doe idan za ku same su a nan kusa da ku, ya aka yi da su? Zalunci baya ɗorewa. In ka ga Allah ya ƙyale ka kawai, wallahi istidraji yake maka. Saboda haka ku dawo ruwan hankalinku, ku tsaya ku yi ma al'ummar ku adalci. Ba ku da kishin mutanen ku, shine gaskiyar magana. Ba kwa kishin al'ummar ku, shi yasa wani zai zo ya tsoma muku baki a cikin harka. Amma da kuna adalci, kun kare jinin 'yan ƙasar ku. Muna ganin wasu ƙasashen ɗan ƙasa guda ɗaya aka kashe, amma shugaban ya bar ziyarar da yake yi a wata ƙasa ya dawo ƙasarsa saboda an kashe ɗan ƙasarsa guda ɗaya. Duk kun san wannan labarin. Yanzu dan an kashe mutum 100 ma ba ruwansu, tafiya za su yi. Ba haka ba ne? Tafiya za su yi, ba ruwansu. Wannan shine adalci? Wannan shine ka rantse da constitution za ka tsare jinin mutane, za ka tsare dukiyar mutane, za ka tsare rayuka? Ko ba da haka ake rantsuwar ba? Ina rantsuwar take? Sannan kana jin tsoron Trump, baka ji tsoron Allah ba. Ana jin tsoron wani wai ba Amurke, shi kenan hankali ya tashi. Ina Allah? Akza azizun zuntiqam, wanda in ya kama ba wanda ya isa ya sa baki a ciki. Gara wannan ana iya zuwa aje a zauna da shi. Ka manta da Allah, kana ta zaluntar al'ummarka. Shiga ruwan hankalinku shugabanni. Allah yana kallon ku kuma ba zai bari ba.
Duk wani motsin da yake kanka, Donald Trump, duk motsin da yake kanka, wallahi ni kaɗai dan sauke maka shi. Waɗannan kibau na yaƙi ne, ga su nan, kibau ne, ga su nan. Amma ka zo wai ka sha giyanka ka ƙoshi, kana nuna wai Najeriya, wala Najeriya ta wuce duk da ake tsammani. Allah ya mana baiwa, Allah ya mana mutunci, Allah kuma shi yake kare mana mutuncinmu. Amma wallahi waɗannan kibau, kai Donald Trump, barin kare maka magana, in ka yamutsa ka yamutsa ta yamutsa ta yamutso, wallahi baka sake zuwa gaban jama'a kai magana, sai dai ka zauna cikin waje. Dan billahi lazi kana zaune cikin ɗaki kifiya zai cimma. Wannan ba wani abu ba ne. So amma dai kana abu ne na rashin hankali, na mashaya, wadda ba kai ba gindi. Gashi nan dan majalisan sanata na Amurka ya ce USAID ne take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan ko shakka babu, mai girma gwamnan jihar Borno ya taɓa fatattakan su dukkan su UNICEF ɗin, World Health Organization, duk ya kore su, ya ce su bar wajen. Saboda menene? Waɗannan motoci da suke zuwa da su jifa-jifai masu manyan area na shiga Sahara, nan suke makaro akwatina da makamai da abubuwa suna kai ma 'yan ta'adda. Domin menene? Suna amfani da su ne suna kwashe dukiyan ƙasa.
Amma wai ka zo ka je ka sha giya da wani yalelon gashi a kanka kamar na jinjirin jaki, ka zo kana magana wa mutane wanda ba kai ba gindi. Shugaban ƙasan Amurka Donald Trump, ka shiga tetayinka, ka samu ka ɗan ƙarasa sauran wa'adinka da ya rage maka lafiya. Amma ba ma tsoro, wallahi ba ma tsoro kwata-kwata, ba ma tsoro. Za a yi kai ka sha giyanka ka tashi da wani gashin ka kamar jinjirin jaki. Donald Trump, kana nuna wani kai ka isa, wala baka isa ba, kai ba kowa bane. Ƙasashen da kake cin zalunsun ma muna roƙon Allah Ubangiji ya cire musu tsoro, amma Allah ba matsorata bane, na rantse da billahi lazi. So babu wani abu, muna jiran ka. Mu a shirye mai kullun cikin shirin yaƙi muke. Amma dai waɗanda suke ganin kamar suna zaune kawai su cikin su dan sun yi shi, an yi shi ne don su ci tuwo, su sha ruwa, su kwanta su yi bacci, to babu, yanzu duniya ta wuce nan. Maza a sha gaba ruwa ciki ya tauri, yawwa, a jira kuma Allah kuma ya kare mu, Allah ya rusa shirin makiya. Amma dai ina gaya maka cewa duk wani barazana da kake na iskanci ana barin ka, wallahi mu ba za mu barka ba. Wannan shine kawai ka sani, Donald Trump. Yawwa, ba wani abu bane, ba cin mutunci, amma ka sani daga yanzu zuwa rana zuwa yamma komai zai iya faruwa. Ni daga jihar Bauchi ne nake, kuma duk Najeriya kudu da arewa muna da mutanenmu maharba da mafarauta waɗanda suka 'yan gadon gado. So saboda haka mu ba za mu duk wannan iskancin da kake yin, abin da yake kanka wallahi za mu cire ma. Wallahi mulki goma ba kanka aka fara ba. Yawwa, wanda suka gabaje ka da ta'addanci ma sun yi sun wuce. So saboda haka ka kiyaye kanka, wallahi mun wuce nan, ka sani. Yawwa, mu Najeriya mun wuce duk da kake tsammani. Mahaukacin banza kawai, sha sha sha. Wannan ba wani abu bane. Na yi amfani da wannan dama ne kawai in sanar da kai cewa mu ba ma tsoron wani. Yawwa, Allah muke tsoro. Saboda haka kai ka je ka ji da damuwan da yake gaban ka tukunna. Wannan shine kawai. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Ubangiji, duk mai son kawo tashin hankali, Allah Ubangiji ya mayar masa da kaidinsa. Allah ka raba mu da sharrin masharanta da mungu da munguwa da munafiki da munafuka da masharanci da masharanciya. Allah ka shiga tsakaninmu da mahassadanmu. Allah ka mana tsari da abokan gabanmu. Wannan shine.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.